Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda sinadarin ɗanɗano na girki na Reko ya ɗauki nauyin wannan shirin. Ni Binta Shehu Shayi tare da Za mu gabatar muku da tuwon kuskus da miyar kuɓewa mai zogale.
Aisha Dibala.
Aisha.
Na'am, Umma.
Kin san wannan aiko?
Eh, kifi ne busasshe.
Wannan kifi ne? Wannan nama, ga tattasai. Kin san irin wannan tattasan amma?
Na san shi amma ba nan ba.
To, a ina?
A Jos na san shi.
Eh, to ai wannan tattasai yana da kyau. Ga tattasai, ga attaruhu da albasa, wannan wanda muka jajjaga ne. Wannan kuma citta ce ita ma da muka daka ta. Sai manja, ga kuma ɗanɗanon Girki na Reko.
girki.
Ga kuɓewa, zogale ne da gishiri da kuma kayan ƙanshi. Yanzu wayannan da su za mu yi amfani mu haɗa wannan abinci namu. Humaira.
Na'am, Umma.
Yanzu za mu fara haɗa
kifi.
Miyarmu.
Ta.
Za mu haɗa kifi da nama.
Da nama.
Eh, idan muka haɗa miya muka ɗora, kin ga maimakon a zauna surutu, a yi jira ko a yi wani abu, kin ga sai mu haɗa lemo.
A yi jira. Eh. Sai a yi Lemu. Shikenan ma.
Sai a sa shi ya sanyi. Kin ga kafin nan su kuma sun nuna Ƙwarai kuwa.
Naman sun dahu.
To, ɗauko tukunya. Masu kallon mu, wannan kifinmu ne, ga kuma nama inda za mu haɗa su, mu ɗora su a wuta, sannan mu basu su sulala a yayin da suke dahuwa, sai kuma mu haɗa lemo. Yawwa.
Wannan yayi?
Eh, Yayi. Sai kuma ki ɗauko wuƙa da abin yanka. Ga kifi busasshe gyararre, kamar yadda muka gaya muku kullum za mu yi wannan aiki. Abin hannunmu a wanke yake, kayan aikinmu a wanke suke, kayan abincinmu duka a tsaftace suke. Mun riga mun tsaftace kifinmu da ɗan gishiri, mun wanke, mun tsaface shi, yanzu za mu zuba a tukunya. To, ɗauko albasa ki yanka.
Dama ana haɗa nama da kifi?
Yi, ana haɗa mana su tafi tare, daɗi kan daɗi.
Lallai zai daɗi sosai.
Eh, ga nama kuma shi ma za mu zuba. Jama'a, ga ɗanɗanon girkinmu na Reko. Kin gan shi, Umaira?
Na gan shi, Umma.
Buɗe ki saka shi.
Ta.
To, za mu sa ɗanɗano, sai kuma gishiri. Miƙo mun kayan ƙanshin.
Ta.
To, ga thyme ɗinmu za mu zuba. Wannan kuma gishiri ne, shi ma za mu ɗan zuba shi ba dai da yawa ba. To, ɗauko albasar ki juye. To, a wannan daidai gaɓa kuma za mu saka citta.
To.
Ga albasan nan.
Bayan albasa, bayan thyme, har da citta.
Eh.
Lallai ƙarni ya tafi.
Kawo. To, ga citta za mu zuba, wacce aka gurza ta ko aka daddaka ta. Masu kallon mu, ga kifi da nama sun haɗu da citta da gishiri da ɗanɗano na Reko. Yanzu za mu je mu ɗora, mu ɗan zuba masa ruwa, sai mu rufe mu ɗora, mu jira ya dahu, kuma mu zo mu haɗa lemu kafin ya ƙarasa. Humaira.
Na'am.
Fita da wannan sai ki same ni a madafar.
Ta.
Yanzu za mu sa masa ɗan ruwa mu ɗora. Humaira.
Na'am.
Ɗauko ashana.
Ta.
Yau. To, ga dai ruwa za mu zuba Da yake dama akan dai ɗan rage hanya a ɗora ruwan zafi ko da wani ɗan abu zai taso haka. Kina kallo dai ko?
Yadda za su dahu da kyau.
Eh.
Sai a sa ruwa da yawa?
Eh, kin san ai miyar kaɗi ce. Tunda miyar kaɗi ce kuma dama kin san ai tana buƙatar ruwa.
Haka ne.
To zo mu je a haɗa lemon nan.
To.
Gaskiya ne. To za a share ki ɗiba. Jama'a, kamar yadda muka sanar muku, za mu ɗora nama da kifi, mu zo mu yi lemo. To yanzu mun ɗora, sai kuma mu gabatar da lemo. Kin ga, miƙo min wuƙa da kuma abin da zan wannan.
To.
To. Masu kallon mu, wannan jinja ce aka fere aka wanke, kuma ga lemon tsami shi ma wankakke ne. Yanzu za ki ɗauko blender, za mu markaɗa jinjar, sannan sai mu haɗa da ruwan lemon tsami, sai kuma a sa mata siga, sai a kai ta na'urar sanyi. Yawwa. To miƙo ruwa a nan. Kai, wannan kamar tai ƙatuwa.
Wannan?
To raba ta. Ko biyu ma kika raba ta ta wadatar. Yawwa to. Ai yayi mata ruwa.
Ita kaɗai za a yi, ba sai an haɗa da lemon tsamin ba?
A shi da za a matse shi? To masu kallon mu, ga jinja mun saka a ciki. Yanzu za mu niƙa ta. Miƙo min abin da zan matse ta. Yawwa. Wannan lemon tsami ne. Wasu kin san sukan sa, wasu kuma su bar shi.
Wasu ba za su sa ba.
Eh, wasu ba za su sa ba.
Amma da in an sa su ya fi daɗi.
A ƙwarai, in an sa su ya fi daɗi. Amma kin san kamar mai ciwon olsa?
Eh, ba zai yi ba.
Baya, ba zai so.
Amma zai yi maganin mura ga yaji.
Zai maganin sanyi ma yanzu da ake ta bankassa.
Wallahi.
To rariyar tana nan ko?
Eh, ga tana.
Kin san shi lemon tsami wanke datti ne da shi.
Oh.
A'a, ai ko kwanon ki ne da ta sa masa lemon tsami, ki ga yanda zai fita.
Sai ya fita tas.
Ba ni ɗan ruwa a abin ɗaure hannuna.
Ta.
Masu kallon mu, ina fata kuna biye da ni. Kamar yadda na ce, lemon tsami baya raina ƙura ko guda ɗaya. Saboda haka in za a matsa shi, ya kamata komin an wanke hannu a daɗa Wankewa, saboda kina sa shi zai fitar da dattin Hannun.
wankewa. hannun.
To ai da na sani ma, kin san hikimar da nai, da a nan ɗin na juye na tace shi ma gaba ɗaya, da ya ma fi sauƙi. Eh. To. Masu kallon mu, wannan ruwan lemon tsami ne, wannan jinja ce. Saboda haka za mu markaɗa ta, sai mu zo mu haɗa su. Yanzu ki fita da wa'annan. Tsaya ki tafi da wuƙa.
Ta yi ƙarƙar ko?
Ta yi kyau, ta yi ƙalƙal.
To Humaira, ɗauki ki sa a na'urar sanyi.
Tamma.
Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda muka gaya muku tun farko, mun ɗora nama a kan wuta don a rage lokaci ko? Kuma ya ba shi dama ya nuna ma.
Ya nuna ya dahu sosai.
Eh, muka zo muka haɗa lemo, mun sa shi a na'urar sanyi. Yanzu za mu ci gaba da haɗa miyar. Ɗauko abin gurza kuɓewan nan.
Ta.
Sai ki ɗauko abin da za a gurza a ciki. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, wasu sukan gurza ma, wasu sukan yanka ta don wasu sun fi son ta su ji ta fato-fato. Wasu kuma sukan gurza ta, wasu kuma in sun ma gurza ɗin sai sun daka ta. Sannan wasu kuma su ma sa na'urar bature su niƙe ta. To ya dai danganta da kowa yanda yake son ta.
Ana niƙa ta ita ma?
Eh, ana niƙa ta, wasu suna niƙa ta, wasu kuma haka ma suke cin ta fa.
A haka?
A haka sai a ɗoɗɗora ta akan farar shinkafa ta dahu. Sai kuma a ɗauke ta a ci ta haka.
To. Kuma da daɗi.
Eh to ai dai ita kuɓewa tana da amfani, magani ce sosai a jikin ɗan adam. To shi ne ya sanya. A wannan lele gaji.
Ma ba na sauri?
A'a, ba kya sauri gaskiya. An gurza ta, ga tamu ta ɗazu da muka gurza don a tafi da daidai da lokaci. To yanzu za ki kaye kayen nan, ki zubo min albasan nan kan kuɓewan nan. Ita wannan satana. A'a.
Ai da yaji sosai da sosai.
To ungo. Ajiye kar ki zuba ruwan hawaye. Goge idonki ki ci gaba.
Wallahi kuwa.
Ashe da na sani ma in haɗa miki gaba ɗaya ki yanka.
Kuma idan ya ƙarasa.
A'a. Ba zai ƙarasa ba. Masu kallon mu, ga kuɓewa mun gurza, yanzu za mu tafi madafa mu ƙarasa haɗa miya. Humaira, fita da wa'annan ki dawo ki taya ni ɗaukan wa'annan.
Na'am Umma. To Umma.
In kin dawo ni na wuce can sai ki ɗauka ki wuce ki kai mu.
Aha.
Masu kallon mu, ku biyo mu madafa. Ga ta dai an gama, an ta ƙare. Yanzu an gama ta, an rufe ta.
Amma ita miyar ba za a dinga burga ta ba da bulugari yadda za ta yi?
Yanda kika ga ana burgawa, to ai kin san ita ainihi ma da yanda aka yi mata, in ana son yauƙin ta ya fita a yi mata dage-dage a yi ta daban.
Kamar eh. Oh, eh.
Kin gane, ba kamar kuka ba ce in aka burge ta sai ki ga ruwan ya yi tsulbu, kuɓewar daban, kuka ɗin ruwan miyar daban.
Ya yi tsulɓi da ita daban kuka daban. Eh.
Amma idan aka zuba ta ba a burga ta, sai a batta a rage mata wuta sai ta dahu da kanta, sai kuma a burge ta in mai yawa ce kenan ta gandu ta gida da yawa.
Eh. Eh.
Idan kuma taka ce ma mara yawa, sai kawai ka batta, sai ka sa cokalin miya ka juya ka juya sai ya juyu.
To mu mun yi amfani da kifi Umma. Wasu mutanen ba sa cin kifi.
Eh
Za a iya amfani da naman kaza ko na kasuwa haka?
ƙwarai kuwa. To wannan naman kanki ne aka yi amfani da shi?
A.
Ai na kasuwan ne wannan. Naman dai ya kasu biyu, za ka iya amfani da na raƙumi ma ka sa kaza, za ka iya amfani da na ƙaramar dabba ka sa kaza.
To, eh. Za a iya sa ɗanyen kifi ma?
Eh ƙwarai kuwa, za a iya sa ɗanyen kifi, sai dai a zama yanda ya kamata an kula an cire ƙaya.
Ƙaya.
Saboda kin san ita kuɓewa tana da santsi, tuwo kuma shi ma in ya haɗu da ita santsi sai ya tafi.
Yadda za ta tafi in ya haɗu sai santsi. Ba kowa ke taunawa ba.
Yauwa, in za a sa kifi ya kamata a kula ko a bar shi ya zama guda-guda a ciki kar ya ratattake ya fidda ƙaya, ko kuma a tanana shi a cire mishi ƙayarsa sannan sai a saka shi a ciki.
Eh. Ƙaya.
Masu kallon mu, kun ga yadda muka haɗa wannan miya ta.
Kuɓewa mai zogale. Za ka samu ɗan attaruhunka da tattasanka ka jajjaga da ɗan manjanka da kifinka. Ke ko wannan ana yi da shi Karafish ɗin nan.
Me? Ana sawa?
Ƙwarai da gaske, shi in aka same shi sai a sa masa 'yan kayan ƙanshi a dake.
Eh.
Kin gane ko? Sai a sa kuma naman kasuwa.
Yadda zai haɗu. Kasuwa.
Eh, saboda haka za ku samu ɗan kaya kaɗan, ba wani mai yawa ba, ga kuɓewa lokacin damina.
Damina ta yi kyau.
Kin san kuɓewa lokacin ta ne. Saboda haka in aka same ta a samu ɗan attarugu da tattasai da ɗan manja da kuma sinadari na Reko. Domin Reko shi ya ɗau nauyin wannan girki. Kin san ya yi daidai da shi.
Kuma ɗanɗano ne mai daɗi.
Yauwa, saboda haka idan aka samu da ɗan gishiri da ɗan kayan ƙanshi saboda a cire wa nama ƙarni ko?
Ƙarni sosai ma.
Yauwa, to sai a haɗa su a tanana, sannan a kawo wannan jajjage don ita ba ta kyau da markaɗe.
Dama?
Eh, don A'a, ita gaskiya ba ta son, ba ta kyau da markaɗe.
Ba za ka yi markaɗe ba?
Ai yawanci duk miyar
Kuma to na ga baki sa tumatir a ciki ba, ba za a sa ba. Ya fi daɗi.
Eh, a'a. A'a, ai ta fi daɗi da ɗan yaji yaji da ainihin ita kuɓewa.
Eh.
Ai su shi vegetable ɗin ake so mutum ya ci.
Ya ci sosai.
In ka sa tumatir kuma ai ya zama miyar dage-dage da kuɓewa.
Ya zama
Ko ba haka ba?
haka ne kam.
Ya ko za ka iya ma yin dage-dagen ka ɗauko kuɓewa.
Ka ɗauko kuɓewanka.
Wannan kwa ɗan yaji ne kawai a sa ɗan ɗanɗano a baki sai kuma a sa kuɓewar.
Eh.
Kin ga ai kuɓewar ta fi yawa, green ce sosai miyar.
Gashi nan yayi green sosai.
Eh, to masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, da fatan ba za ku manta cewa ɗanɗanon girki na Reko shi ya ɗau nauyin wannan shiri ba.
Yayi kyau.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muka yi muku lemon jinja, muka yi kuma miya ga ta nan mun kashe ta. Yanzu kuma za mu yi tuwon kuskus wanda duka wannan abu sinadarin ɗanɗano na Reko shi ya ɗau nauyinsa. Umaira, kin san tuwon kuskus?
Umma, Allah ban taɓa sani ba.
To yau dai za mu yi muku tuwon kuskus. Wannan kuskus ne, wannan fulawa ce. Kamar yadda kuka sani tuwo dai da gari ake yin sa, wani kuma na shinkafa ne. To amma yanzu za mu yi muku na kuskus mu ɗaure shi da fulawa. Amma mutum yana iya ɗaure shi da garin semo, saman bita. Ko? Kin san shi ai?
Saboda na san shi, saboda me za a ɗaura?
Eh, saboda ya haɗa jikinsa. To amma yau kin ga tuwon sirɓi ne.
Ai kuwa.
Ga kuɓewa, ga fulawa.
Ga kuɓewa, ga fulawa, sulluɓ.
Silif. To yanzu wannan kuskus ɗinmu ne, wannan fulawa, ga kuma mai ɗanɗano.
Royco. Mai ɗanɗanon daɗi.
Eh, Reko. Yanzu za mu ɗora kuskus ɗinmu. Wannan tuwo kusan duka a madafa za a yi shi. Dan babu wani abu da za a haɗa a nan. Za mu je mu ɗora kuskus ɗin, mu zuba mishi ruwa ya fi ƙarfinsa. Idan ya dahu ya taushi sai kuma mu ɗaure shi da fulawa.
To dole sai fulawa ko semovita, ba za a sa masara?
A'a, a'a, ana sa masara ko garin ma shinkafa irin wanda ake wainan nan an ta yauwa tilis.
Eh, in an tankaɗe shi. Eh.
Eh, to shi ma za a iya ɗaure shi da shi, kuma ana iya yin sa ma haka.
A haka?
Eh, ana iya yin sa haka. To amma in ka ɗaure ya fi kamar haɗe jikinsa.
Sai ya fi kama jikin shi.
Eh, ƙwarai da gaske. Saboda haka yanzu za mu tafi madafa. Kuma kin san wani abu?
A'a.
Za ki iya mishi kwalliya, me kwalliya kamar garnishing. Za ki iya sa masa garin ganyen zogalen a ciki maimakon a cikin miyar.
Garnishing ɗin shi. To. Eh, sai a sa shi a ciki.
Sai ki sa masa, eh, sai a tuƙa da shi sai ki ga ya ba da tsilli tsilli na kore a ciki.
Ya yi kala a ciki.
Yauwa, to yanzu za mu je madafa mu ɗora wannan tuwo namu na kuskus. Jama'a ku biyo mu a cikin shirin Akushi da Rufi wanda mai ɗanɗanon daɗi
Royco.
ya ɗauki nauyin kawowa. Ɗauko mu je. To, ashana tana bayanki.
Sai tukunya.
Sai tukunya.
Kallon mu ga tukunyanmu mun ɗora, dama kuma akwai ruwan zafin mu. Kin ga sai ya sa girkin mai sauri.
Tunda an tafasa shi.
Eh. Kin san shi kuskus akwai zuƙar ruwa dama.
Sosai ma. Shi yasa yake kumbura.
Eh. Masu kallon mu, ga ruwa dai mun saka, dama da ike tafasasshe ne ya ci gaba da tafasa. To sai a ɗauko kuskus sai a zuba shi. Kina kallo ko?
Ina kallo.
To masu kallon mu, kana iya ɗan ɗiga mai a ciki.
Mai kuma?
Eh, mai.
Saboda?
Saboda kin san ai tuwo ana ɗiga mishi mai saboda ya santsi haka. Eh, silɓi haka.
Oh.
To yanzu gashi mun zuba shi a ciki, za mu rufe mu bar shi ya tsotse ruwan ya dahu, duk da dai ba daɗewa yake dama shi a wuta ba. To sai mu zo kuma mu ɗaure shi da fulawa.
Da fulawa.
Sai a kwashe shi. Eh. Masu kallon mu, ga tuwo nan ya nuna inda za mu tuƙa shi. Kun ga yadda yake yi?
Ya yi sai
Eh, a'a, ba ruɗe ba ne.
A tuƙa.
Tuƙawa. Yawwa, to sai a zuba garin da ya sawwaƙa, ko na fulawar ko na
Ba da yawa ba? Ko da
A'a, tuƙa zan yi tukun. Haka ake angizawa. A kallon mu ga tuwo dai. Kin ji kuma ba kya ji Yana wani irin ƙanshi?
To, yayi. Gashi nan, ga ƙara ga ƙanshi.
To ga dai tuwon kuskus. Gashi nan yana ƙaƙal ƙaƙal irin yadda tuwo yake.
Wannan tuwo Yayi.
To kwashe ledojin. Yadda dai ake tuƙa tuwo, a murƙula shi.
Sai a ƙulla.
Ya baki dariya?
Ya yi kyau.
Ya baki dariya ne?
Na ga ƙullin ya yi kyau.
Ƙullin tuwon?
Mm.
Masu kallon mu, ga dai tuwon mu nan. Kamar yadda dai ake ƙulla tuwo. Haka za a yi ta kwashe shi ana ƙullawa. Saura kuma sulɓi.
Ai za a sha sulɓi.
Za a sha sulɓi. Kin ga abin da yasa yake riƙe wannan abin kenan.
Eh.
Rashin mai.
Mai da ba a sa.
Amma masu kallon mu, kina iya ɗiga manki. Sai ki ga ko kwance shi kika yi daga leda, ba zai riƙe ledar ba.
kama ba.
Jama'a, ga tuwonmu mun gama. Wannan dai in dai ba gaya maka aka yi ba ko kana nan aka yi, ba yanda za a yi ka ce tuwo ne na kuskus. Ga kuma miyar kuɓewarmu ga ta nan da zogale a ciki. Wannan kuma lemo ne wanda muka haɗa da jinja da lemon tsami. To, gashi dai abu ne mai sauƙi, an kawo kuskus a ƙi ci a ƙi ba ta inda ba za a sarrafa shi ba. Saboda haka Humaira, ɗanɗana mana ki ji.
To Umma.
Gashi nan dai kuskus ne, amma an bi ta wata hanya an sarrafa shi. Ya sarrafu.
Ai kuwa dai.
Gashi dai tuwo ne na kuskus, abin mamaki. Ya haɗe jikinsa tsaba, ya zama guda, ya zama a haɗe.
Umma.
Ke ba na son ana cin abinci ana surutu fa.
To Umma. Umma, ki shiru.
In yi shiru? Da me?
Umma ko? Na tabbata mutane da yawa ba Hausawa ba ne.
A'a.
Tuwo ne ya riƙe su.
Tuwo kuma garin ƙaƙa?
Baban Chinedu ya ce duk wanda ya ci tuwo zai manta hanyar garinsu, ba zai koma ba.
Da kuma miyar reko ko?
Ha, ai ɗanɗanon reko ya yi.
Masu kallon mu, ga Humaira tana ta santi, ko lemon ma ta kasa sha.
Umma, zan sha yanzun nan insha Allahu.
A'a.
Ai tuwon nan ya fita.
To kora da ruwan lemu kai ya shaƙe ki. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, inda muka yi muku tuwon kuskus da miyar kuɓewa mai zogale. Kuma daga bisani muka yi muku lemon jinja da lemon tsami. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi wanda Reko mai ɗanɗanon daɗi ya ɗauki nauyinsa. Ni Binta Shehu Shayi tare da ke sallama ake.
Au, ma ai ban ji ba.
Baki ji ba?
Ban ji ba. Me kika ce?
Na ce ni Binta Shehu Shayi tare da
Aisha Dibala.
Muke muku ban kwana da fatan za ku tara sati mai zuwa domin ku ga wani sabon shiri a cikin Akushi da Rufi, kuma wanda kamfanin Reko ya ɗauki nauyi, mai ɗanɗanon daɗi.